Capacity ka da yanayin yadda ka tafi da ita kake kashe mata kuɗi. Shine mutane za su kalle ka da mutunci. It's like kamar irin wani, it's like an honor, kamar wani ɗan award ne da za a baka. Shine bambancin ta da duk sarautu. Ita sarautar ƙasar Hausa ba wai wani gu take wakilta ba, kawai daidai take da 'yan aluta su zo su baka award. To farko dai mu fara bincikawa mu ga ina ne yankin ƙasa, ina ne ma ƙasar Hausa. Shine sai mu gane in hakan ne haka ne, in kuma ƙasar Hausar ita. To yanzu misali, ni tambayar da nake yi, shi Sarkin Daura, me isa ake kiran Sarkin Daura ba sarkin ƙasar Hausa ba, in dai sarautar ƙasar Hausa ta fita Daura? To ni dai ban sani ba, ai gani nake kamar in an
Wataƙila tarihin Bayajidda suke kalla.
To in dai hakan ne, tarihin Bayajidda ne. Ni kawai gani nake fa kaman da wannan sarautar da ake bayarwa, amma dai mutum ya gama bincike ya sani kafin. Idan har hakan ne an bashi, ai ba an bashi sarautar sarkin mawaƙa ba ne. Mutane ba sa ganewa. Shi fa sarkin waƙan nan suna ne fa, ni ne na ɗauko shi, sunana ne, ba fa sarauta ba ce. Tun da aka yi a duniya ba inda da ya sani sai ya karɓo sarkin mawaƙa, shine sai ya ce kowa a ƙasar sai. Amma kusan da haka ban ka taɓa jina ce ai shi sarkin waƙa daban. Yanzu misali a ce maka sarkin aiki, ka gani?
Eh.
To ina ka fito aiki, ina za ka aiki, me kake aiki? Ba yana nuna kana bin wani ba ne, kafi wani ba ne, ko kuma a kowa zai biyayya. Yanzu ana ce min sarkin waƙar sarkin Kano, ba fa mawaƙansa ba ne a ƙarƙashi na fa.
Eh, amma ka san abin da shi Rarara ya ce? Cewa duk wani mai waƙa da Hausa kowaye, in dai zai yi waƙa da Hausa ko a Cana yake, ya kamata ya rijista kuma ya zo fada. To shi nake so in ji, za ka yi rijista da shi ka je fadarsa?
A ya rijista sanso ne. Sanso ne da za a je. To ko Allah na tuba, ko a Kano aka bashi, za a ce mawaƙa su yi rijista da shi? Ai gwamnati kaɗai ake rijista da ita mana, in dai an je makaranta kenan a magana kan ai maganar. Idan mutum yana da ilimi, ai ya san a yanzu gwamnati ita kaɗai ce take kawowa ta ce sai an yi kaza kan ai kaza, ko ga haraji. To ko da za a ce yanzu sarki sai an je gidansa an yi rahoton za a yi kaza, ba sarki ne zai sa dokar ba, gwamnati ce za ta samar.
Ballantana sarki shi.
Ina ga kamar a wayannan maganganun kamar akwai buƙatar mutum fa ya samu ko yaƙi da jahilci ya yi, ya san menene. Akwai wani abu da dan taɓa ganin Jafar Jafar ya rubuta, yake cewa mutum ne zai zo ya ta faɗan abu, bai da ilimin abin, amma gani yake yana da ilimin, kuma gani yake daidai ne. To wannan ita ce take faruwa.
To,
An baka sarauta, an baka sarauta kwanshuwa da sunan ka Dauda, yanzu saboda a girmama ka sai a ce maka sarkin waƙa. Ai ba shi kaɗai ba ne sarkin waƙa. Akwai Ala sarkin waƙa ne, Adamu na Gudu sarkin waƙa ne. Ala sarkin waƙa ne na Dutse, Adamu na Gudu sarkin waƙa ne na wani ko Bargu. To shi ma sarkin waƙa ƙasar Hausa. Ni ma sarkin waƙa ne na Kano.
Eh, ka yadda na ƙasar Hausa ne ko kuma dai kawai na Daura ne?
Ƙwarai da gaske mana, kwashuwa, exactly, tunda sun an bashi gashi an yi naɗi. Sarkin waƙa ƙasar Hausa ne.
To
In ka haɗu da shi, Allah ya taimaki sarki, ga dole za ka girmama shi. The only thing kawai dai shi a iska yake tafiya, tunda ba a san ma ina ne ƙasar Hausa ba yanzu. Bambancinsa da Ala kenan. Shi Ala yanzu na Dutse.
Gobir.
Ni sarkin waƙar sarkin Kano ne.
Gobir. Shi sarkin Kano.
Ka gani? Yawwa, to shi ba fa Daura.
Ba kai ne sarkin waƙar sarkin Kano ba?
Ni ne sarkin waƙar sarkin Kano. Shi kuma Adamu na Gudu aka wasu sarkin waƙar Bargu. To shi kuma Dauda yanzu ya zama sarkin waƙar ƙasar Hausa.
To ƙasar Hausa ai Kano za a ce a ƙarƙashin ƙasar Hausa take. Tunda jiha ce.
To ina ne to yanzu to shi sarkin Daura ya aka yi zama sarkin Daura ba sarkin ƙasar Hausa ba? Ko kuma ai Ɗan Buram ɗan sarki ne, Ɗan Buram ɗin Daura, me yasa ba a kiransa Ɗan Buram ɗin ƙasar Hausa? Su ba su fi su san daɗin ba ne? Ni ina gani, ban sani ba dai. Wani kaman abun ya daidai yake da award. Kamar wani abu ne da za a baka wanda kai kuma kai za ka karrama shi, ka girmama shi, ka alkinta shi, sai mutane su kalle shi, ka gani? Kamar an baka sarautar, capacity ka Da yanayin yadda ka tafi da ita, kake kashe mata kuɗi, shine mutane za su kalle ka da mutunci. It's like kamar irin wani, it's like an honor, kamar wani ɗan award ne da za a baka. Shine bambancinta da duk sarautu. Ita sarautar ƙasar Hausa ba wai wani gu take wakilta ba, kawai daidai take da 'yan aluta su zo su baka award.